Tufka da warwara a hukuncin Murja, Babiyana ta yi auren ƙarya, Aminu Kano ya faɗa san masu wani. Da fara kafin mu shiga cikin labarin, shin menene so? Shin gaskiya ne ko ƙarya ne? Shin so yana da alaƙa da buƙata da kwaɗayi ko son cimma manufa? Ko so kala-kala ne? Akwai na gaskiya, akwai na ƙarya, akwai na buƙata da son cimma wata manufa, na sha'awa, na kwaɗayi da sauransu.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Idan ni aka wa tambayar, tabbas zan iya cewa so ya ƙunshi dukkan wannan bangarori da na lissafa har ma da wasu. Domin kuwa kowa kaga yana son wani, to yana da dalilinsa na fara son, ko kyau ko ilimi ko nasaba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ana auren mata saboda waɗannan abubuwa. Amma daga bisani ya ce ya hore mu da auren ma'abociya addini. Sai dai fa a lokacin da aka yi rashin dace, san bai samu muhalli a inda aka neme shi ba, to tabbas akwai matsala. Kamar yadda hakan ya faru akan wannan fitaccen ɗan TikTok ɗin Aminu Kano Sele, wanda wasu suka fi sani da munafikin TikTok, inda ya faɗa son wata 'yar TikTok ɗin mai suna Khadija, inda ya fito ya bayyana irin san da yake mata a shafinsa, inda ya nemi duk wanda yake da hanyar da zai haɗa shi da ita ya taimaka masa. Daga bisani ma ya fashe da kuka yana bayyana irin san da yake mata.
Gaskiya wannan yarinya tana da kyau. Tun da fara ganin bidiyoyinta na ji ta shiga zuciyata. Ba sa ina take ba, kawai ina ganin bidiyoyinta suna gifta a TikTok. Na ce gaskiya ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, kuma ba zan yi molanka ba, sai na faɗa abin da ke cikin zuciyata. Ban da lambarta, ban san ina zan same ta ba, ina dai ganin bidiyoyinta. To masoyana maza da mata, ban taɓa wallafa muku bidiyo irin wannan ba, amma gaskiya ina jin wannan baiwar Allah a cikin zuciyata sosai. Dan Allah duk wanda yake da lambata, duk wanda ya san inda zan same ta, dan Allah dan Annabi a cikin masoyana su taimaka min dan Allah. Billahi lazi la ilaha illa huwa, har cikin zuciyata ina ƙaunata, kuma ina matuƙar santa sosai, so na gaskiya. Nana Khadija, Nana Khadija. Zan faɗi wani abu, ko ya muku daɗi ko ya ƙi muku daɗi, amma soyayya ta kama ni. Na kamu da son wannan baiwa Allah, na kamu da santa so dan sanda ba zai taɓa misaltuwa daga cikin zuciyata ba. Zan iya ba da komai domin daga na mallake ta. Na yi bidiyo har ɗaya biyu ta ƙi amsa min roƙona. Dan girman Allah mutane, dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku taimaka mini domin daga wannan saƙon. Dan Allah dan Annabi, duk mutumin da ke da kusanci da ita, dan Allah dan Annabi ya tura mata. Wallahi ban da lafiya, kun ji hanci na ya toshe, kun ji ko? Ga kaina yana ciwo, ga zazzaɓi a jikina, saboda ina son Khadija. Nana Khadija ita ce farin ciki na, Nana Khadija ita ce rayuwata. Ba zan iya taɓa rayuwa idan ba Khadija ba. Wallahi ina son ta. Masoyana ku taimaka mu, wanda ya santa ya mata share ɗin wannan bidiyo ta gani, ta duba halin da nake ciki. Wallahi ban da lafiya, zazzaɓi ne a jikina, ga mura. Taimaka min da arzikin Annabi Muhammadu. So mahaukaci ne. Kun san yadda so yake taɓa cikin zuciya, kun san yadda so yake a cikin rai. Dan Allah, dan arzikin Annabi Muhammadu, ina roƙon ku dan Allah ku taimaka min, ku aura min da Khadija. Wallahi ina son ta.
Sai dai fa an yi rashin dace, ita kuma Khadijan Aminin bai yi mata ba. Maimakon ma ta yi farin ciki da samun masoyi ko kuma ta tausaya masa irin kukan da yake sharɓa kan san da ya bayyana yana yi mata, sai ma ta fito ta kora masa wani kan kar ya kare mata irin haka. Ita tana da wanda take so.
Assalamu alaikum mutane na na faɗin duniya ranka ta kaf. Ban yi niyyar fitowa in yi magana ba, sakamakon na ga mutane suna ta turo min da bidiyon ta WhatsApp, suna min sharing ɗin shi ta TikTok ɗina. Na ce to bara mu fito in yi magana. Da Allah kafin in ce wani abu, ku saurari bidiyon nan ku ji, ku saurari wannan bidiyon ku ji.
Zan faɗi wani abu, ko ya muku daɗi ko ya ƙi muku daɗi, amma soyayya ta kama ni. Na kamu da son wannan baiwa Allah, na kamu da santa so dan sanda ba zai taɓa misaltuwa daga cikin zuciyata ba. Zan iya ba da komai domin daga na mallake ta. Na yi bidiyo har ɗaya biyu ta ƙi amsa roƙona. Dan girman Allah mutane.
Da farko bara in ce wani abu akan bidiyon nan. Gaskiya Aminu Sele, zan faɗa ma gaskiya ne, abin da kaman ban ji daɗin shi ba. Zan iya ce ma shine first and last. Dan Allah kar ka ƙara, ba na so, ba na so, ba na so. Ka bari, ka bari, ka bari, ba na so. Saboda ina da wanda nake so, ina da zaɓi na, ka yi haƙuri, ko ba gaskiya ba. Mutane da dama za su ce na ma wulaƙanci akan ka fito kana kuka kana mi, amma ni ban ji daɗi ba. Kuma don kuka, ka yi haƙuri. Na gaya ma abin da ke zuciya na ne. In na ce ma zan iya soyayya da kai, na maka ƙarya. Amma ka yi haƙuri. Allah ya haɗa kowa da rabon shi na alkhairi. Allah zai baka wacce tafi ni komai da komai. Allah ya baka wacce tafi ni, amma kar ka ƙara kalan posting ɗin nan. Ba na so, ba na so, ba na so. Ka nemi wata can, ko ba gaskiya ba. Mutane suna ta mun magana dan Allah in fito in yi magana kaza kaza, shi yasa ma na fito. Amma bacin haka ba ruwana, wallahi ba abin da ya shafe ni da kai. Ina ganin ka kana posting, in na ma liking ne, in ban ma liking ban wucewa na. Amma dan Allah kar ka sake min kalan haka, ba na so. Ka yi haƙuri, Allah zai baka wacce tafi ni komai da komai. Na gode. Ba zan ƙara fitowa amma bidiyo ba ko me. Don Allah kar ka sake. Na gaya ma ina da wanda nake so, ina da choice ɗina. Ka yi haƙuri kawai. Don Allah, na haɗa ka da Allah ya fi so uku. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, saboda bidiyon na ya ɓata min rai sosai. Mutane suna ta turo min, kin ji abin da wane ya ce, ki tausaya mai ki. To tausaya ma me zan yi? Ina da wannan nake so, sai in yaudara? Kawai ka daina, bana so, kar ka ƙara, bana so, bana so, bana so. Na gode. Dan Allah mutane na, ku mishi sharing ɗin bidiyon nan ya ji da kunnen shi. Bana son shi. Allah ya bashi wacce ta tafi na komai. Kawai na gode. Fatan alkhairi a gare ka.
Sai dai fa wannan jawabi na Khadija ya jawo mata maganganu marasa daɗi daga comment section, inda wasu ke ganin baikenta kan yadda ta gwasale wanda ya ce yana santa, inda wasu ko suke aibanta ta da siffarta, har da masu kiranta mai siffan maza. Inda sai mai kyau ta yi mata tsokaci da cewa, kin ma samu yana son ki shine zaki mai haka? Musta ko ya ce, wallahi shi ma mahaukaci ne, ya rasa wanda zai ce yana so ma. Waye aike ni, wallahi baki ba. Shi kuriyar ɗan talaka cewa yi, duk wanda yarinyar nan bata burge shi ba yi man like. Zi ƙauna ko ta ce, bai kamata ki ce ba kya san shi ba. Yanda ma kika ce kina da wanda kuke soyayya, hakan ma ya isa. Amma bai kamata ki ce ba kya san shi ba, saboda duk wanda ya ce yana son ka, masoyinka ne na gaskiya, ko da ƙoƙari yake maka. Sai Falla kuma cewa yi, wai ga wannan halitta wani zaɓi gare ta. Na rantse da Allah wannan da in ce ina son ta gwara in bayar da kuɗi a iyale ni. ZS mai kuɗi ko cewa tai, ko me yake so? Oho. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko cewa yi, yau kam har da suka za a cin danko. Ibrahim Hassan ya ce, wanda ya rasa me zai ce min like. Aisha Hadeja ko ta ce, dama mace ce? Inda autar mata kuwa ta ce, ba da yake da wayo, ai ba ta kai kamata ki mai magana ba. Inda Nazifu ya ce, shi ba ban ga abin da zai da wannan mai zuban mazan ba. Maryam Idris kuwa ta ce, wai mai abin jin haushi saboda wani ya ce yana son ki. Sadiq Cast ya ce, na rantse da Allah wannan ko auren jari ba zan iya yi da ita ba. Shi ma silin banda soko ne, me zai da wannan mai kalar kartin? Anya wannan ce yake nufi kuwa abu kamar namiji? Ke ba kyau ba komai ba sai wulakanci. Daga ɓangaren Aminu kuwa wannan amsa ba ta yi masa daɗi ba, inda ya fashe da kuka jin wannan amsa da ta bashi. Inda ya ƙara da wani bidiyon yana bayyana ko me za ta yi ba zai fasa santa ba, sai dai duk abin da za ta yi ta yi, amma shi santa yanzu ya fara.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Khadija, me yasa ba kya so na Khadija? Me yasa zaki faɗa mu haka? Wallahi ban da lafiya, ido na ko buɗe shi ba na iya yi tsabar kuka. Mutane, billahi lazi la ilaha illa huwa ina son Khadija. Me yasa zaki ce ba kya so na? Me ban da shi? Ki duba. Me ban da shi? Ban da hankali ko kuma ban da ilimi ne ko kuma ban da kyau ne ko kuma me Allah ya rage da shi wanda ba za ki so ni ba? Wallahi Khadija ina son ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane, don mutuncin Annabi Muhammadu ku taimaka mini. Wallahi ina son Khadija, na rantsa da Allah da halicci Annabi Muhammadu ina son ta. Me Allah rage da shi? Ban da kyau ko kuma me ban da shi Khadija zaki ce ba kiya so na? Ku taimaka min dan Allah mutane, ku taimaka min dan arzikin Annabi Muhammadu, ina son ta. Akan ta ba abin da ba zan iya ba, zan iya komai akan ta. Wallahi wallahi komai akan ta, ina son ta.
Wallahi Allah ina son ta, na rantse da Allah ina son Khadija. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh mutane na. Na ga mutane suna ta mun share ɗin bidiyon Khadija, wasu suna turo min ta WhatsApp, wasu kaza kaza. So na ga bidiyo, na san wasu basu ga bidiyon nan ba, wasu kuma sun gani, amma bari in kunna muku kaɗan daga cikin abin da ta faɗa a cikin wannan bidiyo, mu ji mu da ku.
To da farko bara in ce wani abu akan bidiyon nan. Gaskiya Aminu Sele, zan faɗa ma gaskiya ne, abin da ka mun ban ji daɗin shi ba. Zan iya ce ma shine first and the last. Dan Allah ka ƙara, ba na so, ba na so, ba na so. Ka bari, ka bari, ka bari, ba na so. Saboda ina da wanda nake so, ina da zaɓi na, ka yi haƙuri, ko ba gaskiya ba. Mutane da dama za su ce na ma wulaƙanci akan ka fito kana kuka kana ni.
To masha Allah, kun ji abin da ta faɗa cikin wannan bidiyo, ta ce ba ta so na, ba ta ƙaunata, akwai wanda take so a cikin zuciyarta. To bari ki jin faɗa miki abin da baki sani ba. Ni ba zan taɓa daina son ki ba, kuma ina son ki, kuma ina ƙaunar ki. Billahi lazi la ilaha illahu, mutane, ni ban ma taɓa jin ma cewa ina son ta, ina bala'in son ta ma sai yanzu. Da duk abin da nake ji ma a cikin zuciyarta ko ya linka na da, ya linka na da. Bari ki jin ga miki abin da baki sani ba. Ko ki anshi soyayyata ko kar ki ansa, ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma da ke zan yi rayuwa. Kuma insha Allah, in Allah yarda, sai na mallake zuciyarki. Ke ko mutane dubu ne suke son ki, ba ruwana da wanda suke son ki. Ni iya ke kaɗai na sani a cikin zuciyata, kuma ke kaɗai iya nake gani a cikin zuciyata. Ko ki so ni ko kar ki so ni, ni na san ina son ki. Ko ki zage ni, ko ki dake ni, ko ki kyare ni, ko ki min duk abin da zaki min, wallahi ba zan taɓa daina son ki ba. Mutane ku ne shaida, kuma ina son ki, kuma ina ƙaunar ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba har sai linda a rayuwata ta ƙare. Nagode, Allah saka da alkhairi.
Daga nan kuma sai zaki ya koma kan Aminu, inda wasu ke kiransa da maye mara zuciya, an ce ba a san sa yana ci. Wasu na cewa ba su ga abin da ya gani har yake wannan shirman ba, da sauran masu tsokaci kan lamarin. Inda Bili ta ce, "Dan Allah ne ka so ni mana tunda ina son ka." Salma ko cewa tai, "Ni yanzu ka fara bani haushi fa. Haba, ta ce ba ta yi, ka ƙyale ta kai addu'a, ka ce Allah sa haka shine mafi alkhairi a gare ka." Bayar Allah ko cewa tai, "Kamata yi ka ja ajin kamala, ba fi yanda za a yi ka ce kana son ta take, amma ka zo kana kuka a media, haba dan Allah." Black Beauty ko ta ce, "Wallahi ko ni mace wannan dai, in dai ba wai ko kyan hali ba, wallahi ba zan yi alaka da ita ba. Jiki kamar na maza, astaghfirullah ya Allah." Tubas ko ya ce, "Ana bati." Fasihu Abdulwahab ya ce, "Ai mahaukaci ne kai, me za ka yi da mutumin da baya son ka idan ba rashin tunani ba?"
Idan wannan ne karon farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
To Allah ya kyauta. A nan kuma wani matashi ne mai suna Faruk Abuja a dandalin TikTok ya kalubalanci mai shari'a Nasiru Saminu na babbar kotun jiha mai lamba ta 11 bisa zargin a hukuncin da ya yanke wa Murja Kunya akwai tufka da warwara, domin ko ya ba da dama a inda babu ita, ya kuma hana dama a inda ya kasance da akwai ta. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, mai shari'an ya bayyana cewa Hisba ba su da hurumin kama Murja, aikin su wa'azi ne kawai, inda kuma a ƙarshe ya ce kwamishinan 'yan sanda zai iya kama Murja in ta wani abin da ya saba wa addini, wanda hakan aikin Hisba ne, dokar ƙasa bata ba wa kwamishina wannan damar ba. Ga dai jawabin matashin.
Wannan alƙalin mai suna wato Justice Nasir Saminu, wato wanda ya yanke hukunci wato akan ƙarar da Murja Ibrahim Kunya ta kai ƙarar hukumar Hizba da 'yan sanda da asibitin Dawanau, ɗanyen hukunci wato ya yanke mai kwan gaba kwan baya. Kuma muna kira wato da hukuma wato National Judicial Council, hukumar da take kula da kuma ladabtar da alƙalai, akan ta ɗauki matakin da ya dace a kansa, su gudanar da bincike a kansa. Ku duba ɗanyen hukuncin da yanke mai kwan gaba kwan baya. Ya ba da hukunci cewar Murja Ibrahim Kunya kaman da Hizba suka yi mata bai dace ba, sannan kuma ta biya wato hukumar 'yan sanda da hukumar gidan Dawanau 200,000. Sannan kuma ya ce hukumar Hizba ba ta da hurumin kama kowa ma gaba ɗaya. To ai hukumar Hizba ba ita ta kafa kanta ba, gwamnati ce ta kafa ta. Wannan ƙalubale ya kamata wannan hukuncin nasa gaba ɗaya ya yi a kan gwamnan jihar Kano, ya ce ba shi da hurumin da zai ba da doka zai kafa hukumar Hizba har ma ta rinka kama mutane. Wannan kenan. Sannan kuma hukunci na ƙarshe, kamar yadda gashi nan a Freedom Radio suka rawaito cewar ya ba wa wato kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Umarni cewa idan Murja ta ƙara yin wani abu da ya saɓa wa addini, cewar ya kama ta. Kun ga tufka da warwara kenan. 'Yan sanda suna da wurin da za su kama Murja ne dan ta yi wani posting wanda ya saɓa wa wurin addini da sauransu? Doka bata ba su damar ba, dokar ƙasa constitutionally ba su da wannan damar. To ina ya samu wannan hukuncin? To kun ga kenan lallai dole mu rubuta kuma mu kira ga National Judicial Council lallai su gudanar da bincike akan wannan alƙalin. Ba mu yadda da shi ba ko wannan, saboda kawai hukunci ne kawai na son zuciya ya abin nan. Ya ɗauko abin da ya dace ya ce bai dace ba, abin inda bai dace ba ya ce ya dace. To da walakin gora a miya, kuma muna kira a gaggauta gudanar da bincike a kansa insha Allah.
Malam Faruk kaɗan ka gani ma in dai Najeriya ce. Game da rikicin bayyana bidiyon mijin Sadiya Haruna kuwa, ana da ta ci gaba da musayar ra'ayoyi, inda wasu ke kawo nasu dalilan na ba shi ɗin ba ne, wasu na ƙara ba da nasu dalilan na ba makawa shi ɗin ne, wanda shi ya fi kama da gaskiya. Domin ko wanda abin ya shafa ko wani makusancinsu, ba wanda ya fito ya musanta ko ya wanke kansa daga wannan zargi. Illa ma yi da suka yi kamar ba su san me yake faruwa ba. Duk da bayan da za a yi su ce ba su gani ba, sai dai kuma ko kaɗan jikinsu bai yi sanyi ba, soyayya suke ci gaba da sha abinsu. A yayin da ake wannan, wata TikTok ɗin mai suna Jamsi ta yi martani ga Babiyana da take cikin 'yan gaba-gaba a zaƙewa kan lamarin, inda ta bayyana auren da take bayyana ta sake yi auren ƙarya ne, ba aure ta yi ba. Wanda take haɗa sunanta da shi tana rubuta Mrs. Samira Doguwa, yaro ne ƙarami da ma ya aurensa ya manta da ita. Ga dai jawabin James.
Kowa ya gaya muku wannan karuwa ta yi aure ne? Ba ta yi aure ba. Ta haɗu da bawan Allah nan ne a gurin sayan mota. A wurin sayan mota daga ya musu taimako shi kenan. Karki daɗa karki raga. Sunan yaron Samir. Samir Shehu Doguwa. Mahaifinsa sunansa Shehu Tsafta. Ubangiji Allah ya masa rahama. Mahaifiyarsa ana kiranta Anti Asabe, amma sunanta na gaskiya Aishatu. Eh, shi ne wanda take cewa ta aura, kuma ƙarya take. Jiya ƙarfe 2:30 aka ɗaura aurensa. Jiya ƙarfe 2:30 aka ɗaura masa aure da matar da zai aura, don yana Legas ma bai dawo ba. Yana Legas bai dawo ba. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi. Sha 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 banza mai auren ƙarya. Wallahi wallahi ba ta yi aure ba. Ba uban da zai auri karuwa irin wannan, ba uban da zai aure yan 150, yan bidiyon 150 50. Waye zai yi wannan gangancin? Waye za ta ɓata wa yaran mutane suna? Ɗaɗan manyan mutane za ta ɓata mai suna. Masu family mai daraja za ta ɓata mai suna. Shi ma ina ganin bai kula da abin da aka yi ba ne ba. Tsinanniya, wahalalliya, jaka ta ila ni bar kika ce in fita harkar ki, in ba haka ba ga abin da zaki. Shi yasa na shigo cikin harkar taki datsan datsan, saboda so nake ki abin da kike so ki yi. Ba na so ki ɗaga min kafa. Da sakan ɗaya in kika ɗaga min kafa, Ubangiji Allah ya ci gaba da tona muku asiri. Kada Allah ya bar ku ku zauna lafiya har sai kun tuɓe kun bi kan bola. Sha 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 mai auren ƙarya. Tana can tana zaman dande a Kano. Tana nan tana zaman dande a Kano. Sha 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 banza wofi. Wanda ake amfani da su kaman mangwaron kan titi. A wa'anda ake amfani da su kaman mangwaron kan titi, kowa ya zo ya ɗauki dutse ya jefa ya tashi. Sha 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 mai sha sha shan wani guri. Shegiya nono kaman biyun kaina. Babiyana da ke nake. Na ce Babiyana da ke nake, ƙarya kike yi. Yaron da kika ce kin aura jiya aka ɗaura masa aure. In abu ya abu sai mu fito da kowa. Mu kallon mutum muke don ubansa. Billahi la ilaha illa huwa. Mutum zuwa zai tsaya kawai ya kalli kyamara, mu kalle shi, mun gama karantarsa da inda ya dosa. Abun kunya ya miki yawa, kin je kin ɓuya a bayan yaron mutane, yaron arziki zaki ɓata mai suna. Tsinanniya, wahalalliya. Haɗa iri da irin ku ai bala'i ne, azaba ce. A mugun abu ko kai bacci. A mugun abu ko kai bacci. Ashe dai aure ana sha'awarsa. Eh lana ana sha'awar aure amma ba dama. Duniya makaranta, na ce Babiyana da ke nake.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu. Da Ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.